Wa chairman na Board of Trustee maraba da shi da ɗan uwansa member na Board of Trustee, Alhaji Sabi Bako, barka da zuwa wannan muhadara da aka gabatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، mai girma shugaban majalisar amintattu na musabakar karatun Alkur'ani na nan jihar Kano, tare da mataimakinsa kuma shugaban makarantun Islamiyya da na allo na jihar Kano, mai girma ɗan uwa Haji Sabi Bako, masu girma alƙalai wanda suka zo suka halarci wannan bita mai albarka, sauran yan uwa duka, yan uwa na almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin mai martaba Sarkin Kano da majalisa ta sa, muna yi muku maraba zuwa wannan bita wadda aka shirya domin tunasarwa a gare ku na abubuwa wanda kuka sani, wanda kuka saba gabatarwa, kuma da faɗakarwa da tunasarwa, saboda bin umarni na Allah Subhanahu wa Ta'ala da yake cewa: "Fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin." An yi don haka ba dan a tunasar da ku kuma da tsare-tsaren da suke zuwa, irin yadda abubuwa suke cancanjawa, sabata juya da ake ta samu akan sha'anin harkoki na musabaka. A madadin majalisa ta amintattu, mai girma chairman da mataimakinsa da sakatare da sauran membobi waɗanda ba samu halartowa ba, a madadin su duka muna yi muku barka da zuwa, kuma muna yi muku fatan alhairi tare da addu'ar Allah Ubangiji ya yi muku jagora, kuma ya ƙara muku fahimta, kuma ya ba ku lada da kuma irin alkawarin da ya yi na baiwa na ɗaukaka darajar masu taimakawa harkoki na Alƙur'ani da abin da ya shafi Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya ƙare muku jagora ya kuma saka muku da alhairi bisa abubuwan da kuke yi. Kuma muna fata za a sami nasara ta wannan bita wadda aka sa a gaba. Sannan kuma muna ci gaba da addu'a Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa tamu. Sannan kowane lokaci mai martaba sarki yana umarni da roƙo wajen malamai da almajirai inda duk aka yi taro kan a ci gaba da addu'o'i wa ƙasa addu'a, samu zama lafiya da kwanciyar hankali bisa abubuwa wanda suka dami al'ummar Annabi.
Asali ne daga kafuwar ita musabakar tun a 1986. Sannan daga fara wannan alƙalanci akwai tarihi na lajinoni kamar guda biyar da aka yi a baya. Lajinar farko da aka yi ta ita ce wadda ta ƙunshi a Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan, Sheikh Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, Sheikh Ibrahim Isa Al'arzai, Malam Tijjani Rabi'u da Malam Nuruddin Musa. Daga baya an yi wata lajana wadda ta ƙunshi Sheikh Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga a matsayin chief judge, bayan shi Malam Ƙarami koko Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan ya sauka, Sheikh Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga ya karɓe shi a matsayin chief judge. Akwai Gwani Kabiru Yakub, akwai Gwani Rufai Uba Hamza, akwai Gwani Nasir Abdullahi, akwai Gwani Malam Mudassir. Daga bayanta an yi wata lajana wadda ta ƙunshi, lajana ta uku kenan, Sheikh Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga a matsayin dai chief judge, sai Gwani Nasiru Abdullahi, Sai Gwani Malam Kabiru Yakub, sai ni mai magana Muktar Abdullah, sai Jibran Muhammad Mustapha. A 2005 an samu ci gaba inda aka raba lajina alkalai ta Kano zuwa ɓangare biyu. Akwai ɓangaren da yake kula da mata, akwai kuma ɓangaren da yake kula da maza. A dalilin wannan, alhamdulillah, an shigo mana sababbin 'yan uwa abokan aiki kamar su Dr. Malam Ibrahim Adhama, kamar su Malam Hafizu Abubakar, kamar Dr. Isa Suleiman, kamar Malam Hamisu Umar. Ya zama an raba lajina biyu, can mutum biyar, nan mutum biyar. Lajinan maza, Sheikh Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga yana jagorantar ta. Lajinan mata, Malam Nasiru Abdullahi ko Gwani Nasiru Abdullahi yake jagorantar ta. To, ta tafiya wannan lajina har zuwa matsayi na yanzu da ake ciki na sabuwar lajina wadda aka kikita, wadda yanzu ni nake jagorancin ta, wadda ta ƙunshi Malam Gwani Malam Sani Armayau, Gwani Isa Suleiman Hassan, Gwani Dr. Hafizu Abubakar, Gwani Dr. Ibrahim Adhama, Siraj Adhama, Gwani Dr. Yahaya, Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga, Gwani Ahmad Umar, Gwani Aminu Hassan, Gwani Zubairu Hamza da Gwani Nafi Nasir. Wannan ita ce lajinan mu. Kuma an ka dubi lajina a tsarin ta, in ka kuma tsari irin na shari'a na ko dai a shari'a court ko high court, muna da tsari kamar hierarchy kamar guda uku. Muna da local level wanda take kusan daidai ita ce da lower shari'a court a yanzu. Muna da zonal level wanda take kusan daidai da upper shari'a court. Sannan muna da state level wanda take ita ce kamar daidai da high court. Saboda haka yanzu kusan waɗanda muke nan tare da su kusan duk daga alƙalan, daga muna da alƙalai na shari'a court da uppers, sannan kuma watakila da states da alkadi kadi kadi, tunda ita a shan shari'a court matsayin state shine kake da kadi, babban su shine a grand kadi. In ka koma tsarin boko, tsarin turanci fitik na bature, kana da magistrate court wanda ka iya cewa ita ce kamar local government. Kana da chief magistrate court, ita ce daidai da zonal. Kana da high court, ita ce daidai da state. To, sai bambanci tsakanin alƙalin musabaka da alƙali na gama gari. Na ce alƙalin kotu da na musabaka sun haɗu ta wurare da dama, duk da sun rarraba kuma har ila yau ta waje da dama. Saboda haka kana iya cewa ba ɗaya suke ba. Inda suka haɗu, dukkanin alƙalan da na musabaka da na kotu sun haɗu kan cewa dukkaninsu naɗa su ake. Sannan na biyu, dukkaninsu suna yanke hukunci. Duk wanda zai yanke hukunci sunansa alƙali. Ta nan ne alƙalin musabaka ya zama alƙali, kuma dole duk abin da ya shafi alƙali na gama gari, in banda waɗansu da zan keɓe nan gaba, kusan yana kansa. Sannan dukkaninsu suna yin hukunci ne da shari'ar Allah. Ina magana shari'a musulunci kenan in mun da ɓangaren alƙalan shari'a da kuma alƙalin musabaka, ko dai Ƙur'ani ko hadisi ko ijma'i ko ƙiyasi ko ijtihadi na shi alƙalin, da kuma dokokin da suka kafa shi wannan alƙalin na musabaka ko na wajen musabaka ko na wajen musabaka. Sannan na ce mafi yawancin sharaɗai da ayyukansu da kuma ladubbai kusan ɗaya ne. Sannan na bakwai, dukkaninsu an wajabta musu adalci kuma an hana musu kishiyar haka, shine zalunci. Sannan dukkaninsu sun haɗu a kan arkanul qada da na ambata a baya, alƙadi, muqada lahu, muqada bihi da sauransu.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya tara mu a wannan guri, wato ƙarƙashin inuwa Alƙur'ani, domin yi wa 'yan uwa bayani ko kuma mu ƙarar da juna akan abubuwan da muka sani na abin da ya shafi ƙa'idoji na karatun Alƙur'ani. To, musamman kamar shi ɓangaren da na tashi zan magana akai shine ɓangaren karatun tangimi. Wannan takarda, alƙali mai danja na ƙasa Gwani Sadiq shine ya gabatar da ita ranar 5 wato zuwa 8 ga watan Rajab na shekarar da ta gabata, 1443, wanda ya daidai da 6 zuwa 9 ga watan 2 na shekara ta 2022. To, abubuwan da ya yi a cikin wannan takarda hakika suna da yawa, suna da faɗi, amma duba da lokaci, insha Allahu Za a taƙaice shi gwargwadon yadda insha Allahu in dai mun sa nutsuwa za mu fahimci abun a dunkule. Allah maɗaukakin sarki shi ya saukar da Alƙur'ani, kuma shi ya yi alƙawarin zai kiyaye wannan Alƙur'ani, inda yake gaya mana: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi shi ma ya daɗa zaburar da mu akan karanta Alƙur'ani wato da murya wacce take mai daɗi, inda yake cewa: "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum", wato ku ƙawata karatun Alƙur'ani da muryoyinku. To a ƙarƙashin wannan ne insha Allahu, kamar yadda 'yan uwa suka gabatar da takardu, to ni ma an bani zan gabatar da maƙala akan abin da ya shafi wani far'i na musabaka wanda ake kiran shi da suna tangimi. Duk insha Allahu bayani zai zo a kansa. Shi wannan tangimi, kamar yadda yake, akwai ƙasashen da suke kiran shi da suna tajwidi ko mujawwad, akwai wanda suke kiran shi da suna tartili. To amma mu a nan ƙasashen mu an fi kiran shi da suna tangimi, kamar Najeriya da sauran ƙasashen da suke kusa da Najeriya ana kiran shi da suna tangimi. An samu wannan suna ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Man lam yataganna bil Qur'an falaysa minna." Wanda baya rangada ko rera Alqur'ani to baya tare da mu, amma ba baya tare da mu a musulunce ba. Wannan wata khususiyya ce na lada, wanda in yi wannan zai samu lada, wanda kuma bai yi wannan ba wataƙil ba zai samu wannan ladan ba. To akwai ɓangaren tangimi, tunda yana da faɗi, a dunkule a cikin wannan shi akwai abin da ake kiran shi da suna muqamat. Waɗannan muqamat duk abin da ake gina tangimi a kansu ake ginawa. Wannan ma'anar muqam wato shine jam'i da muqamat, jam'i ne na muqam, shine mawdu'u qiyam, gurin tsayawa. To amma isi wato amo, kalar amo guda bakwai wanda ake fitar da Alƙur'ani wato da irin wannan abu, shine da suka sa mai suna ta sanu'a bisa hali, inda aka haɗe su. Shi wannan sadun ɗin shi yake magana akan maqamus saba, shi kuma nunin yana magana akan maqamun nahawand, ainun yana magana akan maqamul ajam, ba'un tana magana akan maqamul bayati, sinun kuma ma'anarsa shine wato maqamul siqa, ha'un kuma maqamul hijaz, ra'un kuma maqamul rast. Kowannensu yana da kashe-kashensa in an shiga cikinsa. To don haka a nan insha Allahu ba tare da tsawaitawa ba za mu ɗauki makaman nan guda ɗai-ɗai, amma ba kamar yadda suke a jere a can ba, za a kawo su gwargwadon yadda suka wato jero su. Akwai makami na farko da ake kiran shi da suna makamul bayati. Shi wannan makamul bayati mafi yawa da shi ake buɗe karatu kuma da shi ake rufewa. Wannan bayati ana dangana shi ga wata kabila ne wacce suke zaune a garin Iraki. Irin wannan sautin take fitarwa lokacin da take karanta Alkur'ani ko wasu waƙoƙi da suka shafi addini. To sai zama ana dangana su ga wannan sauti mai suna bayati, kuma suna jin daɗi da irin abubuwan da wato dangana su da ake ga wannan. Har akan kira shi wannan makami na bayati da suna bi ummil maqam, wato shine uwa ga dukkan sauran mukamai da ake karatu da su. Wannan mukami idan mutum mai karatu ya zo, in yana son ya amfani da wannan amo, wato yana karanta ne ayoyi na rahama ko ayoyi na azaba ko ayoyin da suke ba da hukunci ko kisoshi ko waninsu. Wato shi wannan mukami yana da munasaba da dukkan wani nau'i na abin da aka riska a cikin Alkur'ani idan mutum yana karanta shi. Wannan mukami wato misalinsa shine wato lokacin da mutum karanta shi yake karantawa, za ka ga lokacin da mai saurare ko mai karatu yake karanta, za gaba ɗaya ya ja hankalin mai karatu, ya nutsu sosai yadda kasancewa kamar ba kowa a gurin, idan ana fitar da irin wannan sauti na wato shi bayati. Wato misali kamar na ayoyi da suke magana akan makamu na bayati, kamar ɓangaren ayoyin rahama, shine kamar yadda wato zai zo nan gaba.
Ko za ka zauna nan ba da misali?
Kafin wannan, a kowane mukami a cikin waɗannan mukamai yana da mafatih.
Shi miftah ɗinsa shine akwai qarar, shine farkon sanda ka fara karatu. Wato shi qarar murya ce kamar ka tashi daga bacci, za a ji ta kamar yanzu ka tashi daga bacci aka ce ka karanta Alƙur'ani, duk wata nutsuwa da kwanciyar hankali za a ji ta a tare da kai. To shine abin da ake kira qarar. Yayin da mutum ya ɗaga murya ta biyu, to shine take ba da ma'anar suna jawab. Yayin da mutum ya ɗaga muryarsa can sama sosai, to shine take ba da ma'anar cewa jawabul jawab. Misali na shi qarar na bayaci, wanda kowane mukami yana da irin wannan, shine misali mutum ya zo zai fara karatun Alkur'ani sai ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kowace aya ta Alƙur'ani za ta iya hawa kan wannan wazani. To sai mai binsa shine maqamur rast. Shi maqamur rast wato ana kiran shi da suna abil muqamat. Idan bayaci shi uwa ne ga sauran dukkan muqamai, to shi kuma wannan muqami na rast to kuma shi shine uba ga dukkan muqamai, wato wannan amo da ake karanta Alƙur'ani. Ya fi shahara ga ɓangaren gabashin duniya. Kalma ta rast wato an samu ta da kalma ce daga Iran, wato ma'anarta shine al-istiqama. Shi wannan kalma kamar yadda yake mutanen Misra sun fi amfani da irin wannan amo a wurin karatunsu na Alƙur'ani da kuma lokacin da suke yin waƙoƙinsu na addini ko makamancin haka. Wannan muƙami na rast yana ɗauke da wato kaman a iya ce alfahama, wato irin mutum ya ji hamasa da jin kuwa da wani ƙarfi a lokacin da yake yin wannan amfani da wannan abu. Kuma lokacin da yawa malaman su idan suna karantawa shine muƙamin da daga ka fara shi in ka daɗe kana yi sai ka gaji, saboda yawan ɗaga murya da mutum yake yi a ciki. Sannan ana amfani da shi kamar misali ɓangaren ayoyin da suke magana akan abin da ya shafi a hukunce-hukunce kenan. Domin duk sanda za a baka doka to ba maganar sassauci, za a ji murya ce mai kaushi, murya ce mai wato akwai kwarjini a cikinta, domin umarni ake bayarwa a ce a mutum ya yi abu kaza. To sannan shi wannan muƙami na shi rast, a misalinsa kamar yadda malaman suka ɗan bada misali a kansa shine kamar mutum ya ce tunda akwai qarar da jawab da jawabul jawab, na yi bayanin su a baya, kowane muƙami yana da wannan. To a kaddara za a ce jawabul jawab muke, mun hau kan muƙamin kai tsaye akan shi ake tafiya. Shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa: يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kullum a sama take, wato ba ta sauka, saboda umarni ake bayarwa, ba a san wani ya ce bai ji umarnin da ake bayarwa. Shi sa takan yawan zuwa akan ayoyin da suka shafi wato hukunce-hukunce. To sai na uku shine maqam na saba. Shi wannan maqamun saba ana kiran shi da suna buka'ur rijal, wato kukan mazaje. Wato mafi yawa idan ana yin karatu da irin wannan muqami na shi saba, za ka ga yana jan hankalin mai saurare, kuma yana nuna alama ta damuwa a cikin shi sautin da yake fita na daga mai karatu, sannan kuma yana nuna alamar yana neman ɗauki akan wani halin da yake ciki. Shi sa mafi aksari mutanen Masar da suke amfani da shi sun fi karanta shi a lokacin da suka je wurin ta'aziyya, idan an yi wa mutum rashi ko wani abu makamancin haka, ya shiga cikin wani jarrabawa, to akan rarrashe shi da irin sauti na muqamus saba, wanda yake nuna ana tare da shi cikin wannan halin da yake ciki marar daɗi. Misali, shi ma an ajiye ƙarar ɗinsa da jawab da jawabul jawab. To kawai kan jawabul jawab ɗin za mu ɗauka, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa:
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية.
Da kuma inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu kisa Annabi Nuh lokacin da muhadasa take faruwa tsakanin shi da ɗansa akan ruwan tufan, inda yake cewa:
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
To idan mai karatun yana karatu irin wannan, wanda yake jin fassara a lokacin zai ji cewa da ɗa da mahaifi suna magana, yana "Ɗana, ka taho, ka taho, ga inda tsira yake." Yana "Baba, ƙyale ni, zan tafi kan dutse zan tsira." Sai ce "Yau fa babu wani tsira sai wanda Allah ya warhama, taho tare da mu." Suna cikin wannan tsakanin ɗa da uba ana magana ta soyayya ta jin kai, sai kuma mai shiga ya shiga tsakaninsu, wato girgije ko kumfa ya shiga tsakaninsu, sai zama an dirme. Dole a lokacin a tausaya wa Annabi Nuhu, yana ji yana gani ɗansa ya dirme. To lokacin da ake furta wannan, koda a fasara zaka ji akwai alama ta tausayi, inda har Allah madaukakin sarki yake gaya masa cewa a ya Nuhu innahu laysa min ahli. To dai wannan kissar tana daga abin da yake nuna a bayani akan abin da ya shafi maqamus saba, wanda shine ake ce mishi wato buka'ur rijal, kukan maza.
Cewa Idan muka jira da lokacin gwamnati tana ta tafiye tafiye, shirye-shiryen siyasa wanda da kuwa ke ta yi, ba su da lokaci, wannan abu ya sha kansu. Su kuma jami'ar Ɗan Fodiyo, tun da jami'a ce ta riga ta sa ta yi sa lokaci, ba za ta jira wata jiha ba dan ba ta yi ba. Ba ruwanta da wani problem na ko na ta ba ku lokaci, ta ce ku yi, kuma ku yi, ku zo ku ba da abin nan. Saboda haka wannan ya ga muka ga idan mun tsaya mun saurara za mu makara, ƙarshe jihar Kano ba za ta shiga ba. Wannan ya sa muka matsa, muka yi da farko muka yi musabaka ta jihar, har aka zo bikin rufiya wanda jama'a da yawa sun ba da nasu gudunmawa da shi a gudanar. Su kansu alƙalai da kake ganin su sacrifice suka yi da sauransu. Duk haka aka yi musabakar, ganin cewa idan ba mu yi ba za mu makara, ba za mu shiga ba, ƙarshe kuma laifin kanmu zai dawo. Muka yi ƙoƙari aka yi musabakar, ko muna ta sanar da gwamnati cewa ga halin da ake ciki, har ya zama an gama, aka ce to shikenan. Muna ta magana, suka ce to a je a yi sanar da sakamako, a yi training, in kuka je kuka dawo za a zo a yi wannan. Mai girma deputy gwamna, dan takarar gwamna na yanzu, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya shiga ya fita, ya yi ya ƙoƙari iya nasa. Ana jibi za a tauma, sannan abin da ya fito da abin da za a yi, muka tafi aka je aka yi cewar idan kun dawo za a haɗa a yi wannan biki. Ko alhamdulillah muka je, yaran mu guda biyu sun yi winning. Akwai ɗan izo 40 ne ko akwai kuma izo 10 da tangimi sun yi na ɗaiɗai.
Yanzu ana dab da shirya wannan bikin ba da kyaututtuka.
Muna sauraro, don ko shekaran jiya na gaya wa mai girma deputy gwamna an shirya wannan building capacity na abin nan wanda duk jihohi sun aika, to mu ma za mu yi namu a nan. Ya ba ya ce ya yi fa a yi musu fatan alheri, kuma Allah da gwamnati tana nan tana shirya yadda za ta karɓe su insha Allah.
Sheikh, muna godiya.
Ni ma na gode.
Su alƙalan a ba su training, a ba su horo na musamman, don kasancewar yanzu ana kusan new era ne, da abu za ga cewa sababbin abubuwa suna fitowa, wanda kusan tun da aka kafa wannan hukuma ba taɓa samun irin wannan abun ba. To dama akwai wani niyyar so da aka ta tura wakilai mutum guda uku, su kuma za su zo su suka zo su yi step down training na sauran alƙalai. Da can mun yi niyyar alƙalan nan guda 10 wanda na jiha ne, to sai muka cewa tunda akwai sauran alƙalai kusan 25 na ƙananan hukumomi, su ma a haɗu a zo a yi wannan. Aka zo aka haɗa aka yi wannan taro.
Shi ne za ka ce dangane da wayannan wanda suka ɗauki wannan domin wannan taro?
A wanda suka da wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiya su shugabanni na ciyawoyi guda biyu na musabaka alkur'ani ta jiha da kuma ciyaman na makarantun alkur'ani da islamiyya sun ba da tallafi, iya tallafin da ya kamata a yi. Sun ba da kuɗi, sun ba da duk abin da ya kamata a yi don cimma wannan buri. Alhamdulillah, muna musu godiya. Su kuma dama alƙalai sun yi farin ciki da wannan taro da aka yi, kuma suna ta murna akan yadda aka tunatar da su abubuwan da suka manta. Wasu kuma daman sababbi ne, duk suka haɗa ga baki ɗaya, wanda daman insha Allahu a wajen musabaka su aiwatar da wannan abubuwan da suka koya a wurin ita shi wannan taro.